أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya sake dawo da mu a cikin shirinmu da muke gabatarwa akan ilimin haɗa magani, ko kuma ilmu saidala, ko kuma ilmu tarkib, kamar yadda ake ambato su da sunaye daban-daban, wadda ake ce masa pharmaceutical chemistry kenan a yau. A misalanmu da muka bayar a darasin da ya gabata, mun bayani ne akan doka ta biyu ta tarkibi. Doka ta biyu ta haɗa magani ita ce wato samuwar buƙatu daban-daban. Muka ce idan aka samu buƙatu huɗu waɗanda suke da bambanci, za a samu magunguna mabambanta ta lura da ainihin ɗabi'unsu, a haɗa su aure guda ta yadda ba za su yi canjar ba, domin a ƙalubalanci wato matsaloli guda huɗu masu bambancin da aka samu a cikin jiki, domin a yi aikin ya kasance kuma bai samar da ta'annuti ba, ya biya buƙata. To misalin da za mu ɗora a kai shine, in mai ciwo yana fama da ciwon kai mai tsanani guda da kumburin ciki tsaka-tsaki, kaga biyu kenan, da zafin jiki sama-sama, kaga uku kenan, da kuma ciwon gabbai lokaci bayan lokaci, kaga huɗu kenan. An samu bukatu daban-daban masu saɓani. In ka duba, ciwon kai daban yake da kumburin ciki tsaka-tsaki. Ciwon kai mai tsanani, kumburin ciki tsaka-tsaki, zafin kai, zafin jiki sama-sama, ciwon gaɓoɓi lokaci bayan lokaci. Idan muka duba daga ciki, ciwon kai shi ya fi yawa, daga shi sai kumburin ciki, daga kumburin ciki kuma sai zafin jiki sama-sama, sai kuma ciwon gaɓoɓi waɗanda suke lokaci bayan lokaci. Kaga an samu buƙatu guda huɗu daban-daban masu saɓani. A nan wato haɗa magani yana da tuwasu huɗu da ma'aunai huɗu kenan kamar haka. Ciwon kai mai tsanani in ya samu, akan amfani da kusbara da ainihin kas, wato latas kenan, ko kuma ƙara'un kabewa, su za su fi keɓantuwa a nan. Ko a samu kusbara, ko a samu kabewa, ko a samu latas. Sai a kasa wato tsarin maganin gida takwas. Ɗayansu ya ɗauki kashe 4 bisa 8, shine ciwon kai mai tsanani kenan, tun da shi ya fi yawa a gwargwadon magani, wato mai tsanani kenan. Tun da shi ne mai tsanani, za a kasa ainihin ciwon kashi takwas kenan, sai ciwon kai sai ya ɗauki kashi 4 na yawan magani. Kumburin ciki tsaka-tsaki, wato shi kuma zai ɗauki kashi 2 cikin 8, tun da shi kumburin ciki ne tsaka-tsaki. Magungunan da aka zaɓar a wannan su ne irin su yansun da su kamun da su itir da shammar da sauransu. Su kuma sai a ɗauki 2 bisa 8 na yawan magani. Zafin jiki sama-sama, wato shi kuma zai ɗauki ainihin kashi 1 bisa 8, tunda zafin jikin sama-sama ne, zai ɗauki kashi 1 bisa 8. Sai in ya sai nan dangin maganin da ake buƙata, wato irin wannan, irin su ma'ul khal, irin su duhun wardi, Irin da duk magunguna masu bauri, don su ne suke da sinadarai masu sanyi da in an ɗauki 1/8 ɗinsu aka haɗa a cikin maganin zai biya buƙata. Sannan kuma sai ciwon gaɓɓai wanda yake zuwa lokaci bayan lokaci, shi ma zai ɗauki 1/8. Nan za a nemi irin su babu naci da makamantansu. Kenan ciwon ya haɗa kusbara a ciwon kai mai tsanani 4/8. Yansun wato shi zai magance ciwon ciki tsaka-tsaki, zai ɗauki 2/8. Sai babunac zai ɗauki 1/8, shine wato ciwon gaɓoɓi da ake da su lokaci bayan lokaci. Sai kuma zafin jiki da ake da shi, shi ma sama-sama, shi ma zai ɗauki 1/8, shine wato sai a sa ma'ul khal. To wannan idan aka haɗa su a bisa wannan tsarin, ta lura da cewa kuma da sinadarin yansun da na babunat da na kusbara da na khal za su haɗu ba tare da sun canjars ba, ba tare da sun rikide sun zama guba ba, ba tare da sun shiga can cikin jiki sun sauya akalar wani sinadari ko sun jawo tawaya a ainihin wata gaba ba. To sai a haɗa su sai su zama maganin wa'ancan matsaloli guda uku guda huɗu da aka samu daban-daban a cikin jiki. In aka yi haka shikenan sai ga an samu waraka. Misali na biyu shine in an buƙatu da warkar da gyambo da abubuwa kamar su cinyewar tsiron cikinsa, wato gyambo aka samu wanda ana so ya warke, amma sai an samu waɗansu, ana son waɗansu ayyuka wanda su ne za su taimaka wajen warkewarsa, ma'ana cinyewar irin tsiro-tsiro da yake cikinsa, sannan na biyunsa kuma cikewarsa, sannan na ukunsa kuma warkewarsa. Don gyambo bai zai warke ba sai tsiro na nama da yake cikinsa ya gushe, sai raminsa ya cike, sannan kuma ya warke. To ana son magunguna waɗanda za su haɗa waɗannan sifofin, sai a samu magunguna masu waɗannan ɗabi'un, a lura kuma da tushen ainihin haɗuwarsu, wato kasuwarsu gida uku, zama shine sikelin awonsu. Tunda buƙatu uku ne ake da su, to sikelin awonsu ya zama uku, ya kasu kashi uku. Cinyewar tsiro na samuwa da irin su tokar auduga da zuma da sauransu. Tokar auduga, idan aka ƙona auduga ta zama toka, aka saka a cikin ciwo, wato yakan cinye ainihin wannan tsiron da yake ciki. Idan aka sa zuma, takan cinye ciwon da naman da yake ciki ita ma. Cikewar ciwo kuwa na samuwa ne daga zumar kumadu, ana samuwa daga kundur kai, daga kundur. Kundur na cike ciwo idan ana saka shi. Kundur shine labbanu zakar, ana sai da shi yana nan wani ƙaro ne. To da haka in ana son cikewa sai a samo shi, a samu tokar auduga, a samu kundur kenan. Haka ma kuma warkewarsa bayan kashe ƙwayoyin cututtukan cikinsa da ainihin magunan da aka sa za su yi. To wato za a samu magani ne mai bauri. Magani mai bauri kowane iri ne, ko da irin su ararraɗi ko kaucin ƙasa da makamancinsu, idan aka haɗa su, su kuma za su warkar da shi. Kenan kaga a nan idan aka samu wato tokar auduga, aka samu kundur, garin kundur, garin tokar auduga, garin kundur, sai a samu garin ararraɗi ko garin kaucin ƙasa. Idan ana wanki gyambo ana saka waɗannan, wato za su yi waɗannan ayyukan gaba ɗaya a lokaci guda, sai kaga gyambo ya warke. Muna bawa masu fama da irin gyambo wanda ya shekara da shekaru ya ƙi warkewa saboda in cikewar da ya yi da kuma saboda tsiro da ke cikinsa. Gyambo ba zai warke ba muddin in dai a cikinsa akwai tsiro kuma ya yi zurfi, ba zai haɗe ba. Fatar ba za ta zo ta haɗe ba sai in ya cinye naman da ke cikinsa ya cike, sannan fata ta zo ta haɗe shi. To wannan mun ba da satar amsa ga waɗanda suke fama da irin wannan ciwo. Idan aka yi haka, to shi kenan a nan za a iya tarkibin a bisa buƙata ne Ta hanyar fifitawa ko karantawa. Nan ma za a duba buƙatar da tafi yawa tsakanin cikewa, tsakanin cinyewar naman ciki da kuma warkewa. Buƙatar da tafi yawa duka magance nan ma zai fi yawa a bisa bayanan da muka yi a baya. Sannan misali na uku shine ciwon hanta mai suna waramun salibun. Ciwon hanta wadda ya riƙa kenan har ciki ya kumbura, shi yake ce waramun salibun, wadda yake samuwa daga hepatitis A, B, C da sauransu, ko kuma wadda ya samu a sanadin shan waɗansu abubuwa ko shan giya ko shan waɗansu guba da dai sauransu, zai sa hanta ta kumbura dam, kaga ainihin ƙafa da fuska na mutum da cikinsa sun kumbura. To in haka ta faru, yaya ake yi? In ya faru, jinyarsa ana matuƙar taka tsantsan saboda hatsarin da ke tattare da jinyar ta in an kuskure ƙa'ida. Hanta tana da hatsarin jinya sosai, tana daga cikin manya-manyan gaɓoɓi wanda suke da hatsari a jinya muddin aka kuskure ƙa'ida. Kuskure ƙa'ida zai iya halaka mutum. Hanta takan kumbura a dalilin cikewarta da madda, wato tana kumbura a dalilin cikewarta da dagwalon ciwo. Ma'ana idan aka samu ƙwayoyin cututtuka a ciki, wato sai su yi sanadin ta cike da dagwalo daban-daban a cikinta. Ayyukan da take aikatawa da hanyoyin da ke cikinta na saƙo-saƙo wanda sinadarai daban-daban ke je kaka dawo a tsakani, waɗansu kuma suna ginuwa a wannan wurin. Idan ƙwayoyin ciwo suka cike ta, sai duka wannan sai su koma su zame da wani dagwalo wanda zai kumbura ta, ta cike, ta kumbura dam, sai ga ciki ya kumbura. To yaya ake yi? Hanta takan kumbura a dalilin cikewarta da madda, hakan sai ya naƙasa aikinta, ya jawo mata zaɓarɓaka da sandarewa ko kuma rididdigewa ma, shi ake cewa liver cirrhosis. Liver cirrhosis, rididdigewar hanta a dalilin mugun ciwo kenan. In haka yana son faruwa, sai a yi haɗa magani da ya ƙunshi waɗannan sifofin. Na farko, ƙarfafawa, ƙarfafa hanta, ƙarfafa wato ikonta na aiki. Sannan talyini, tafsasa cikinta, duk da duk kumburi ai tauri ne, a samu wani abu da zai tafsasa ta. Sannan ko buɗawa, dama idan ta kumbura hanyoyin cikinta duka za su tsuke su haɗe, sai a samu magani mai buɗawa. Sai gusarwa, sai a samu kuma dagwalon da ke cikinta, a samu magungunan da za su gusar da shi, su yi waje da shi. Sai sanyanyawa, a lokacin da hanta ta kumbura to takan zaɓarɓaka ta dinga ɗaukar ɗumi, a samu magunguna da za su ainihin sanyaya ta. Sai radi'atu. Radi'atu su ne masu tsawatarwa, amma nan an ambace su masu tsawatarwa, su ne masu hada ainihin haɗuwar kumburi su baje shi. Kumburi in yana samuwa, su kuma suna tsawatarwa, suna baje ainihin wannan kumburin. Su ne a kimiyya ta magunguna ta musulunci ake ce musu radi'atu, wato su ne muƙawi'atun, mulayyinatun, muftihatun, jaliyatun, mubarridatun da kuma radi'atun. Wannan mukan kau da kai daga ambaton waɗannan kalmomin ne saboda kada su ruɗar, shi yasa muke ambatonsu a hausancinsa kawai. A ɓangaren ƙarfafawa, sai abinda za a nema irin su yansun da kirfas da shammar da si'itir da kamun da raziyanaju da dai sauransu, su ne ake amfani da su wajen ƙarfafa aikin hanta. Talyini fa, wato lausasa ta maimakon sandarewa, wato ana wato su ne ake amfani da magunguna da suka shafi irin duhunu laus, wato duhunu laus ko zaitu laus, da irin su man zaitun da man ainihin riɗi, waɗannan duka da man babuna ce, duka waɗannan suna lausasa ta, irin su man kwakwa, duk waɗannan suna lausasa ainihin hantar da ta sandare. Sai masu buɗawa, su ne irin su hindaba, ana ce mata ‘yar Fulani, mun sha shiri a kanta, waɗansu na ce mata nonon ɓarya.
Sai hulba, sai si'itir, sai su kamun da sauransu. Su waɗannan za su buɗe ƙofofin da suka toshe. Sannan kuma sai gusarwa, waɗanda za su gusar da dagwalo wadda ya jawo matsala a cikinsu, shine irin su mur. Akwai ba irin mur ɗinmu na gida Najeriya nan ba. Lokacin da muke yara ana sayar da wani abu mai suna mur, wani mai ɗacin gaske, mur da su kudaye, za ga ana yawo da su ana sayarwa a kwalba, a kwalban tiriton. To ba wannan mur ɗin ba, mur wani ƙaro ne na magani na musamman wanda muke sayo shi a India, Dubai da sauransu. Mur yana da tasirin gusar da datti da dagwalo da yake cikin hanta. Sai hindaba, hindaba wannan yar Fulani ita ma tana wannan. Sai sidir, wato ganyen magarya, shi ma yana yi. Sai si'itir, sai farasiyun, shine yar Fulani, wannan kan barawo, shi ma yana wannan aikin. Wajen sanyayawa babu kamar hindaba. Hindaba wato ita banda ainihin gusarwa, banda budawa, tana ainihin wato sanyayawa kuma du. Sannan kuma sai sakanjabin, akwai wani magani wanda ake ce masa sakanjabin, shi ma za mu yi bayaninsa a gaba. Sannan kuma sai kassun latas, sai ƙara'un wato kabewa. Duk waɗannan suna sanyaya zaɓarɓakar hanta. Amma radi'atun, wato masu hana ci gaban kumburi, su ne dukkan mai bauri haɗe da ɗaci ko haɗe da ɗaci kaɗan da kuma damƙa. Dukkan maganin da yake da bauri da ɗaci kaɗan da damƙa, maganin da ya haɗa sifofi uku, ɗaci kaɗan da damƙa da kuma ainihin bauri. Kamar mai kenan? Idan muka duba ararraɓi ma yana da wannan sifar, yana da ɗan ɗaci kaɗan, yana da damƙa, yana da bauri. Damƙa ita ce idan ka ɗebi garin maganin ka saka a bakinka, zai yawon bakinka zai kafe, shine damƙa. Bauri kuma za ka ji yana hawanka. Ɗaci kuma kowa ya san me ɗaci. To su ne duk wani magani da ke da wannan sifar. Shi yasa nan ka duba mu a magunan musulunci, wato buƙatar ka kawai ka san ainihin sinadaran tasirinsu shine kawai. In ka san sinadaran, wani sa'in malamai za su ce maka ka je ka nemo mai sinadarai kaza da kaza da kaza, in ka haɗa kaza da kaza za su magance maka kaza ɗin. To nan sai ka tsaya ka yi tunani su waɗanne ne suke da wannan ainihin sinadaran, sai ka ɗauko su kawai ka amfani da su. Ba wai dole sai itace kaza sai itace kaza ba. Shi yasa ainihin fannin yana da daɗi, yana da kuma ainihin yalwa sosai, yana baka ainihin cikakken yanci, saboda a 'yan magunguna kaɗan za ka amfanar da abu da yawan gaske. In an bi ƙa'idojin da muka ambata a baya, ingantaccen magani za a yi, ingantaccen magani za a haɗa a magance wannan matsala ɗin sosai. A taƙaice waɗannan misalan sun isa haskakawa mai haɗa magani hanya. Waɗannan misalan da muka kawo a ɓangaren samuwar buƙatu daban-daban, ƙa'idar samuwar buƙatu daban-daban, misalan da muka kawo guda uku sun isa su haskakawa mai ilimin haɗa magani hanya. Kamar yadda muka ambata a babin saɓawar fasadin mizaj, cewa fanni ne mai faɗi, wato inda ɗabi'u na cututtuka suke saɓawa a cikin jiki guda, a nemi haɗa magunguna su ma masu saɓanin ɗabi'u daban-daban don su magance wannan ciwo. A wancan babin muka ce fanni ne mai faɗi wanda yake buƙatar rubuce-rubuce da yawa, a yi littattafai da yawa domin a karantar da al'umma. To haka ma wannan fannin yana buƙatar ƙwarewar gaske akan ilimin ɗabi'a da asbab da alamat da adwiyatul mufrada. Wato waɗannan ulum, waɗannan ilmumukan su ne cibiyar ginuwar wannan ilimin da muke magana a kai. Wato ulumu ɗabi'a su ne natural sciences, asbab etiology, alamat ban san yadda zai ambace shi ba a zamanance. Su malamai sun ɗauki ilimin wato alamomi na cututtuka yadda suke bayyana kansu, su ma sun ba shi ainihin wato zaman darasi ne mai zaman kansa. Shi suke cewa ilmul alamat, a ilmul asbab kai, ilmul alamat kai. Ilmul asbab ilimi ne da ya mai da hankali akan Sabuban da suke samar da ciwo, sabuba na mahalli, sabuba na zamani. In aka ce mahalli, mahallin kamar ainihin ƙasa, tudu, kwari, gangare, wuri mai damshi, ƙeƙashashen wuri, da nahiyoyi daban-daban da al'adunsu da yanayinsu, wanda za su iya samar da cututtuka daban-daban, waɗansu cututtuka kuma su yi sauƙi a wurin. In mun ce zamani kuma, kamar rani, wato damuna, kaka da kuma hunturu, waɗanda waɗannan fasula guda huɗu su ma suna ɗauke da ɗabi'u mabambanta, wanda a cikinsu za a samu yawaitar waɗansu cututtuka a lokacin, a samu kuma ƙarancin waɗansu cututtuka, da kuma lura da kuma sana'u, sana'ar mai kamun kifi da irin cututtukan da ke tattare da shi, da sana'ar mai ƙira da cututtukan da ya fi fama da su, da dai dukkan wato alaƙoƙi tsakanin alamul ulya da alamul sufla, kamar tasirin wato hasken rana akan doron ƙasa da yadda yake canja sinadaran wato dabbobi da tsirrai da ma'adinai, da kuma ainihin tasirin wata da taurari, tasirinsu akan ruwaye da gulaba da tuddai da duwatsu da sauransu. To wannan shine abin da ulumul alamat ke karantarwa. Allah ne ya san iya darussa da suka nitse a cikin wannan ilimi ɗin. Kai, wannan ilimi ɗin har astronomy akwai a ciki, tunda alaƙar alamul ulya, wato halittun sammai, da kuma alaƙarsu da ainihin doron ƙasa. Kaga wannan astronomy ne kai tsaye. Bar ta irin su geography kam da su geology da su biology da sauransu. Gaskiya malamai sun yi rubuce-rubuce, mutane wato a bar wasa a koma littattafai a sha mamaki. Yau haka idan ka fito da ilimin da ke cikin irin wa'ancan littattafan, wallahi jama'a za su yi mamaki, sai su ce an yi a cikin musuluncin kuwa aka ciro wa'annan abubuwan? Wallahi suna nan dankare guda. Musamman ka je ka samu littafin Nuzuhatul Mubaja fi Tashhizil Azhan wa Ta'dilil Amzija na Dawudu Ibn Umar al-Antaki. Littafi ne mai albarka wanda ya tara muƙaddima ta darussa daban-daban daban-daban na ilimin kimiyya sama da 50. Kuma wallahi ana samun littafin, amma kash mu musulmi da ke ba ma son karatu ne kawai, shi yasa abun aka same shi a zaman akasi. Saboda haka muna kira ga mutane waɗanda suke da kishin addini, musamman ma masu wadata da masu da shugabanni da sauransu, waɗanda suke shugabantar wato hukumomi da shugabantar ainihin cibiyoyi na musulunci da sauransu da malamai, don Allah a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe, wallahi za a iya samar da cibiyar karantar da irin waɗannan ilmummuka, kuma wallahi za su fa'idantar. Kuma banda wannan ma, duk wanda ya samu tarbiyyar addinin musulunci, ya samu tarbiyyar waɗannan ilmummuka, wallahi ilimin zamani ba zai kasance masa matsala ba. Inda a ce ilimin zamani zai, inda a ce an karanta su, an ƴaƴanmu sun taso da irin waɗannan ilmummukan, idan suka faɗa na zamani dole a same su a sahun gaba. Ni na ga waɗanda suka karanta ilmummukan nan, waɗanda suke kutsawa a cikin littattafan sciences ɗin nan, wato daban-daban, yadda ka san dama sun karanta, suna fito da fa'idojin da yake ciki, suna haɗawa da nasu kuma suna fa'idantarwa. Saboda haka gaskiya muna kira ga musamman shugabanni da su sa agaji a cikin wannan harkar. Na biyunsa kuma musamman waɗanda suke wannan harka ɗin ta ainihin Islamic medicine ko kuma magunguna na musulunci ko saidala, ta inda ka zaga duka a ƙasar nan a yanzu, musamman ma nan Kano da ya kasance wato shine birni, shine headquarter na wannan ainihin harkar. Daga nan ake zuwa a sayi magunguna, wato a tafi alƙaryu daban-daban na ƙasar nan har zuwa wajen ƙasar nan. Duk inda ka zaga cikin ƙasashe garuruwanmu za ka samu ta ko ta ina su ake yayin buɗewa a yau. Waɗannan harkoki ɗin su ake yayin buɗewa. Lalle hakan daidai ne yayi in kemis kemis ba su yawa a ƙasashenmu ba, wallahi mu ma shagunan ainihin Islamic medicine ba za su yi yawa ba. Sai dai kawai abunda za a yi shine gyara.
A samar da cibiyoyin da za su karantar da wannan ilimi ɗin. Sannan kuma a yi tsarin yadda za a karantar da mutane shi wannan ilimi ɗin. Idan aka yi tsarin, wato wallahi jama'a, yadda ainihin cututtuka suka yi yawa a yau, idan aka yi wannan tsarin, wato za a samu mafita da yawa, za a magance cututtuka da dama. Kowa ya sani yanzu haka cututtuka sun bijirewa da yawa daga cikin magunguna na asibiti. Hatta malaria ta fi wannan yanzu gashi ta zama ainihin ƙalubale a yau. Za a magance abubuwa da yawa, za a samar wa matasa aiki da yawa, har ma matan cikin gidaje. Idan a saka irin waɗannan tsare-tsare a cikin islamiyoyinmu, a karantar da su ilimin tibbu, a karantar da su ilimin ruƙa, su mata da ma mazan za su magance larurori da yawa da ake fama da su, kuma sun samu ainihin sana'u masu albarka. Idan aka yi haka, wato wallahi sai an samu canjin da wato ba za a iya kwatanta shi ba. Saboda haka muna kira ga ainihin malamai, ga shugabanni, ga dai dukkan waɗanda suka ji mu suka cancanta, don Allah a yi wato hoɓɓasa akan wannan. Mu muna nan, mu kan dama mu riga mun sadaukar da kanmu. Mu a koyaushe wato muna shirye da mu ba da ainihin kasonmu da za mu iya bayarwa. Yanzu misali kamar wannan littafin da muke karantawa, yana daga cikin littafi na biyu da na rubuta. Yana daga cikin littafi na biyu da na rubuta, yanzu haka ana gab da buga shi. Muka mai da shi da Hausa, in ma kana gani Larabci yayi wahala. Saboda haka muna fata Allah ya taimaka mana. An ce lokaci ya gabato, inda muka yi daidai.